أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon tashar Wisal Hausa, barkanku da wannan lokaci, sannan barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu mai albarka na tafsiri da malamansa. Muna yi wa dakta barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To idan dai ba a manta ba, a wancan shiri da ya gabata dakta na mana bayani ne kan wato ƙoƙari ko kuma abubuwan da Alƙur'ani ya ƙunsa na daga ijazul Qur'an, ma'ana abubuwan da ke hukunta ko kuma suke nunar da cewa Alƙur'ani mai girma gagara badau ne. So kafin mu shiga cikin shirin namu na yau gadan-gadan, za mu so dakta ya mana bayani akan abin da ya shafi rubuce-rubuce da wasu daga cikin shahararrun malaman tafsiri suka yi, wanda suka yi nuni zuwa ga wato wannan ilimi na ijazul Qur'an, don ya kasance an samu fa'ida na fahimtar wannan shi ɓangare na ijazul Qur'an.
طيب، أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sani, malamai suna yawan maimaita ko za mu yawaita jin ijazul Qur'an a harsunan malamai. Wannan a taƙaice abin da ake nufi da ijazul Qur'an shine kasancewar ko kuma abubuwan da ke tabbatar da cewa Qur'ani dai gagara badau ne kamar yadda muka ambata a zaman da ya gabata. Lura da malamai suka yi cewa Ƙur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana kunshe da wasu sirrori, sirri na lafazi, sirri na ma'ana, sirri na ginin yadda aka gina shi, sirri na manufofi da ake so a cimma ta ƙarƙashin lafazin da Ƙur'ani ya zo da su. Sai suka ga cewa akwai matuƙar muhimmancin su zara alƙalmominsu su wallafa wasu abubuwa ko su wallafa wasu littattafai waɗanda za su haskaka ma ɗaliban ilimi da sauran al'umma su fahimci fuskoki wanda suke tabbatar da kasancewar wannan littafi gagara badau ne kuma tabbas daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake. Wannan yana da fuskoki daban-daban waɗanda malamai suka yi amfani da su wajen fayyace wannan ilimi na ijazul Qur'an. Za mu ga wasu daga cikinsu ba su keɓe wasu littattafai na musamman suka tattauna akan wannan maudu'i na ijazul Qur'an ba, inna ma abin da suka yi a cikin littattafansu na tafsiri ne suka ware wasu shafuffuka inda suka tattauna ko kuma ba ma sa magana a kan shi sai in sun zo ƙarƙashin wata aya sai su bayyana, su fayyace zance, su nuna lallai wannan aya ta ƙunshi kaza na hikima, ta ƙunshi kaza wanda ke tabbatar da cewa lallai Ƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya gina shi ne ta wata siga, ta wata siffa ta gini wanda babu yadda za a yi a iya gina wani littafi da ta wannan siga. Wasu kuma daga cikinsu sun fifita su taƙaita rubutunsu kai tsaye akan zuwa a abin da ya shafi ijazul Qur'an ɗin kawai, domin suna ganin yin hakan shi zai fi bayyana ko shi zai fi bayar da shimfiɗa Gamsasshiya, ingantacciya, wacce za ta taimaka wajen zuwa fahimtar abin da ke tabbatar da cewa ƙur'anin gagara ba ne.
Na'am. Saboda kila idan aka ce an haɗa shi cikin tafsirin Alkur'ani, suna ga kila wani ba zai iya wato yin amfani da shi ya gano yadda ya kamata ba.
Na'am. Yawwa, fahimta sosai. Yawwa, gaskiya ne. To idan muka kalli waɗanda suka fifita mazhabar farko, ma'ana su ambaci abin da ya shafi ijazul Qur'an a daidai lokacin da suke fassara ayoyi, za mu lura da cewa kusan galibin masu tafsiri, mawallafa tafsiri, sun ba wannan babin muhimmanci, sai dai suna saɓani wajen yanayin yadda suke ambatan shi da kuma yawaitawa ko karantawa.
Eh. Eh. Na'am.
Amma zai wahalan gaske ka samu tafsiri mai ɗan faɗi haka wanda za ka ga mawallafin tafsirin bai ɗan riƙa ambatan irin wannan abubuwa masu muhimmanci wanda suka shafi ijazul Qur'an ba.
Eh.
Sai dai a cikinsa akwai wanda suke jagaba, ma'ana wanda suke sahun farko, wanda in dai za a yi magana akan wanda suka yi ta ƙoƙarin bayyana da fayyace zance wajen abin da ya shafi fuskokin da ke tabbatar da cewa ƙur'ani gagara ba daune, akwai waɗanda da an faɗa su za ka fara tunawa, misali irin su misali Ibn Atiyya a cikin littafinsa na Al-Muharrar Wajiz.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yana daga cikin wanda suka ba, kamar yadda muka ambata a baya, ijazul Qur'an yana da fuskoki daban-daban. Akwai wanda yake tarkizi ko yake ba da fifiko wajen kallon abin da ya shafi ma'ana kawai.
Eh. Eh.
To irin wannan wanda suka ba irin wannan fifiko akwai su Ibn Atiyya din. Akwai kuma waɗanda su asali lafazin suke kallo, su kalli balagan lafazin da abin da ya kunsa.
Na'am. Eh.
To gaskiya waɗanda suke jagaba a wannan babin su kuma za ka iya tunawa da irin su Kashaf a cikin tafsirinsa, Zamakhshari a cikin littafinsa Al-Kashaf kenan, wanda kamar yadda muka sani za mu zo nan gaba insha Allah mu yi bayani, mu fayyace zance a kai.
Na'am. Kashaf. Eh.
To sai dai tunda mun ambace shi yanzu babu laifi mu yi ishara zuwa ga wani abu mai muhimmanci a kan shi.
Haka. Eh. Na'am.
Shi Kashaf tafsiri ne wanda Zamakhshari ya rubuta, wanda yake cike yake, a ƙoshe yake sosai, na ya ƙoshi da fayyace zance na abin da ya shafi ijazul Qur'an da yanayin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kintsa hikimomi da sirrori a wajen lafazin da aka yi amfani da shi wajen gina jumloli na Ƙur'ani.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Gaskiya a wannan babin Kashaf yana daga cikin wanda suka cire tuta.
Na'am.
Sai dai yana da matuƙar muhimmanci mai sauraro ko mai kallo ya san cewa a cikin littafin Kashaf akwai wasu abubuwa waɗanda suke cin karo da abin da ya shafi aƙida wacce manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya gina al'umma a kai.
To. Sallallahu alaihi wasallam.
In Allah ya yarda, idan lokaci ya ba mu nan gaba, in Allah ya sa muna da tsawon kwana, za mu zo mu tattauna akan manhajin shi ko kuma yanayin hanyar da ya bi wajen gina wannan littafi nashi.
Eh. Na'am. Na'am.
Waɗanda suka zo baya-baya, ƙila mai tambaya ya tambayin cewa to waɗannan magabatan wanda suka rasu a ƙarni na shida, na bakwai, na shi kenan. A'a, to bayan su akwai waɗanda suka zo suka yi rubuce-rubuce waɗanda gaskiya sun ba maraɗa kunya, kamar yadda Hausawa suke cewa, wajen fito da ilimi na ijazul Qur'an ko ilimin da ke tabbatar da cewa Ƙur'ani ya sha bamban da duk wani lafazi da aka saba ji. A ciki waɗanda suka zo baya-bayan nan akwai Ibn Ashur, wanda yake da littafi mai suna At-Tahrir wa Tanwir, wanda asalin malamin ɗan garin Tunis ne, ƙasar Tunis.
Na'am. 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 Eh.
Littafin shi yana da cikin littafai masu tsada sosai gaske, sosan gaske a wannan babin na abin da ya shafi tattaunawa akan wannan maudu'i na ijazul Qur'an.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Wannan ɓangaren masu tafsiri kenan.
Eh.
Akwai kuma malamai waɗanda su littattafansu asali sun wallafa su ne akan abin da ya shafi ulumul Qur'an.
Eh.
Da suka wallafa su sai suke ganin kima da daraja na ijazul Qur'an bai kamata su wuce gonan ulumul Qur'an su tattauna abin da ya shafi ilmummukan Qur'ani ba tare da sun ba wannan babi muhimmanci ba. To sai suka keɓe masa babi daga cikin babukan da suka wallafa littafi, suka gina littafin da su, sai suka tattauna.
Duk wani littafi na ulumul Qur'an da muka sani, inda yana da ɗan faɗi, ba zai wahala ka ga cewa babu babi na musamman akan abin da ya shafi ijazul Qur'an. Faro daga misali littafin Suyuɗi da ya shahara, Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, za mu ga akwai wannan littafin Al-Burhan na al-Imam Zarkashi, za mu ga akwai wannan da makamantan irin waɗannan littattafan. Bayan wannan akwai, kamar yadda muka ambata, akwai malaman da suka fifita su keɓance ijazul Qur'an ɗin da rubutunsu kawai, su wallafa littattafai akan ijazul Qur'an, suna ganin wannan zai fi ba da gamsarwa da kuma fayyace da bayyana abin da wannan ilimi mai muhimmanci ya kunsa. Daga cikin irin waɗannan akwai shi kanshi Suyuɗi ɗin, yana da littafi wanda yake ya shahara da suna Mu'tarakul Aqran. Kafin shi akwai waɗanda suka wallafa littattafai akan abin da ya shafi ijazul Qur'an. Daga cikin wanda suka ja suka ɗaga tuta akwai al-Imamul Baqillani, wanda bil munasaba zai yi kyau mai sauraro ya san wani abu akan wallafe-wallafen da al-Imamul Baqillani ya yi. Baqillani yana daga cikin waɗanda ake sara musu akan rubuce-rubucensu, musamman rubuce-rubucen da suka shafi kare daraja da matsayi na Ƙur'ani sosan gaske. Yana da littafi na Ijazul Qur'an, wanda littafi ne mai tsadan gaske wajen bayyana daraja na Ƙur'ani. Sannan yana da littafi wanda ya raɗa masa suna da Al-Intisar, ma'ana hanyoyi da za su tabbatar da cin galaban Ƙur'ani akan duk wani wanda yake so ya kama Ƙur'ani barazana ko kuma ya taɓa mutuncinsa.
Ma'ana zai ƙara fito da abun fili kenan.
Yawwa, sosai. To wannan littafi yana cikin littafai masu tsadan gaske wanda a duniyan nan gaba ɗaya aka wallafa wajen kare mutuncin Ƙur'ani da bayyana darajarsa. Ina ba 'yan uwa shawara da su karanta wannan littafin, yana da matuƙar muhimmancin gaske. Littafi ne wanda yake juzu'i 2, amma ya ƙunshi abubuwa daban-daban waɗanda suke kare darajar Ƙur'ani, sannan kuma suke ba da ansa akan duk wata shubuha da wani mai tunani gurɓatacce zai iya kawo akan Ƙur'ani.
Dakta, ko shi yasa ne yawanci wallafe-wallafe yanzu in dai ana so a kafa hujja da littafin magabata gurin kare Alkur'ani mai girma, sai kaga ana koma ga wannan littafi na Al-Intisar.
So ai sosai kuwa, sosai kuwa, saboda gaskiya ya baza ilmummuka waɗanda suke ma ɗalibin ilimi za su gina shi wajen ya san salon yadda zai amfani da shi wajen ansa duk wata shubuha akan abin da ya shafi Ƙur'ani. Ƙwarai da gaske, tun daga farkon saukar da shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshe wajen yadda aka haɗa Ƙur'ani da sahabbai gudunmawar da suka bayar har zuwa dai zamanin shi al-Imamul Baqillani. Saboda haka duk wanda ya zo, duk malaman da suka zo bayan al-Imamul Baqillani ba su wadatu da abin da wannan littafi nashi ya kunsa ba a wannan babi na alintisar kenan, ko kuma ansa shubuhohi ko raddi akan shubuhohin da suka shafi Qur'ani. Hakanan a babin ijazul Qur'an, littafin shi har wala yau shi ma jagaba ne a wannan babi kamar yadda muka ambata.
Na'am. To alhamdulillah. Malam, ga lokaci ya ɗan ƙarato, ina gani anan ya kamata mu ɗan dasa aya mu je hutun rabin lokaci, daga baya sai mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu sauraro, muna fata ba ku yi nisa da akwatunan tibin ku ba, za ku ɗan jira mu domin ci gaba da wannan shiri da kuma daɗaɗɗen bayanai da dakta yake gabatar mana.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyihil Mustafa. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, kafin mu tafi wannan hutu ɗan gajere, ka fara mana bayani ne, ko kuma ce ka yi bayani ma daki-daki, filla-filla akan abin da ya shafi ijazul Qur'an da kuma wallafe-wallafe da malamai suka yi a cikin shi. To kasantuwar ba za mu iya fahimtar tafsiri yadda ya kamata ba, ko mu ce wannan maudu'i namu na tafsiri da malamansa yadda ya kamata, ba tare da mun yi waiwaye adon tafiya ba ga shi kanshi tafsirin Alkur'ani, wane irin wato yanayi ne ko wane irin hali ne ya tsinci kanshi ciki cikin waɗannan zamuna ko kuma lokuta da suka tsawaita tun daga lokacin da ya sauka har zuwa wannan lokaci namu.
Kasantuwar haka nake ganin cewa yana da kyau ɗin mu yi waiwaye mu duba mu ga tarihin Alkur'ani mai girma a irin waɗannan lokuta daban-daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah. Tambayar tana da faɗin gaske kuma gaskiya ansa ta a takaitaccen lokaci haka zai ɗan yi wahala to amma babu laifi mu ambaci wasu gaɓuɓɓuka wanda za su taimaka wajen fahimtar ita wannan ansan wannan tambaya ɗin da aka ambata.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallama a shekara 23,
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
tare da lura da yanayin da sahabban manzon tsira sallallahu alaihi wasallama suke a wannan lokaci da al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Wannan ya hukunta saukar da Ƙur'ani mataki bayan mataki tare da tarbiyyan zukatansu.
Mm.
Ba a saukar musu da umarni a lokaci ɗaya kai tsaye ku yi kaza ba ku yi kaza, sai da aka yi ta rainon zukatan nasu daki bayan daki har aka fahimci cewa yanzu zukatan nasu sun yi ƙarfi yadda za su iya karɓan kowane umarni ya zo daga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan shine matakin farko wanda Alƙur'ani ya samu kanshi in ka kalle shi ta mahangan fahimtar abin da Ƙur'ani ya ƙunsa.
Na'am.
Abin nufi a nan, lokacin da a tsawon shekaru 23 ɗin nan, tun daga farawa da shekara ta farko, lokacin farko wahayin farko da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sauka ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar idan ya zo ya sanar da mabiya ko kuma al'umman gari cewa ga abin da aka saukar, yana buƙatar su fahimci abin da ya zo da shi.
Mm. Mm. Haka.
To kaga wannan ita ce shine matakin farko na tafsirin Ƙur'ani.
Mm.
Sawa'un an fassara ko ba a fassara ba, amma fahimtar Ƙur'ani ita ce babban manufar da tafsiri yake so ya kai gare ta.
Na'am. Na'am. Mm.
Saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna sauraron dukkan wahayin da ya zo daga Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallama na Ƙur'ani. A take a nan suna tambayan abin da ya shige musu duhu, waɗanda irin waɗannan abubuwan ba iya larabci ba ne kawai yake iya fayyace su, tunda da iya larabci ne kaɗai su larabawa ne nunannu sun tumbatsa da iya larabci.
Mm.
To amma duk da haka suka buƙaci fassaran wasu abubuwa waɗanda suka shige musu duhu.
Na'am.
Amma wani abu wanda ba haka ba, wanda yake a bayyane yake sosai ƙarara, to sun kasance kai tsaye suna aiki da abin da ayoyi suka ƙunsa bayan koyan ayoyin, sannan kuma kai tsaye ba sa wucewa, kamar yadda ya inganta daga sahabbai mabambanta Ibn Abbas, Ibn Umar, cewa sun kasance ba sa wuce ayoyi guda 5 ko zuwa 10 har sai sun fahimci abin da suka ƙunsa sun yi aiki da su.
Mm. Na'am.
Kaga wannan yana nuna sahabban manzon tsira sallallahu alaihi wasallama sun fahimci muhimmancin fahimtar Alƙur'ani, saboda ita ce babban manufa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Idan kawai haddace Ƙur'ani za a yi ba a fahimce shi ba, haddar ana buƙatar ta, to amma akwai wani mataki bayan hadda, shine fahimtar abin da ya ƙunsa, kuma akwai wani mataki bayan fahimtar shine aiki da shi, akwai wani mataki bayan aiki da shi shine yi don Allah da neman yardan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm. Eh. Fahimtar. Mm. Na'am.
Wannan ɓangare kenan.
Mm.
Wani ɓangare wanda yake da alaƙa ta kai tsaye da wannan shine manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ansa tambayoyin sahabbai akan abin da ya shige musu duhu kamar yadda muka ambata.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma mai abu mai matuƙar muhimmanci a nan mu sani shine manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yana ba su ansa ne gwargwadon buƙatarsa a lokacin.
Na'am.
Ma'ana misali, sun zo sun ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Ma'ana inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa a suratul Anfal, ku yi tanadi ga abokan gabanku da duk waɗanda suke kawo muku barazana a cikin addininku, ku yi musu tanadi na ƙarfi.
Eh.
Sai suka tambayi manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, meye ƙarfi ana? Sai yake cewa da su, ala innal quwwa ar-rami.
Abinda ake nufi da tanadi, abin da ake nufi da ƙarfi a nan shine tanadin kayan aiki na makamai waɗanda za ku buƙace su, misali lokacin da za ku kare kanku idan suka kawo muku duk wani wata barazana.
Eh. Eh.
To kaga a nan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam bai musu tafsirin ayan ba.
Eh.
A'a, kalmar kawai ya musu tafsiri, ya fassara saboda ita suke buƙata.
Mm. Na'am.
Sauran jerin gwanan kalmomin da suka zo kafin wannan kalmar da kalmomin da suka zo bayanta duka a fayyace suke, a bayyane suke ga sahabbai.
Mm. Eh.
To wannan gabar tana da matuƙar muhimmanci mu fahimce ta, din za ta haskaka mana mu fahimci ya tafsiri ya faro daga matakin farko.
Mm.
Kasancewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban su Qur'ani ya dinga sauka, wannan ya taimake su wajen ba sa buƙatar dogon bayani mai tsawo wajen fassara ayoyi.
Eh. Fahimtar shi.
Yawwa, misali kai ne wani abu ya zo ya faru a gabanka yanzu misali, da wanda shi kuma ba a gaban shi ya faru ba.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Wanda abin ya faru a gaban shi, ɗan bayanin da yake buƙata ba zai yi tsawon irin wanda ba a gaban shi abin ya faru ba misali.
Sosai. Mm.
Babu shakka wanda ba a gaban shi abin ya faru ba zai buƙaci bayani mai tsawo. To haka al'amarin tafsiri ya kasance a matakin farko.
Mm. Na'am.
Matakin farko sahabban manzon tsira sallallahu alaihi wasallam buƙatar su zuwa ga a ta fassara musu abubuwa ba ta da yawa saboda abin a bayyane yake.
Na'am.
Kuma suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har wala yau suna da ƙarfin larabci mai zurfin gaske wanda ana buƙatar shi buƙata ta kai tsaye wajen fahimtar salo na ƙur'ani da kuma saƙon da ƙur'ani ya ƙunsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wannan shi zai kai mu zuwa ga bambance tsakanin yanayin sahabbai a wajen buƙatar fassara ƙur'ani da kuma waɗanda suka zo bayan su tabi'ai kenan.
Na'am.
Duk wanda yake ɗan kallon tarihin magabata a wannan babi na tafsiri da malaman tafsiri, za mu fahimci cewa lallai da zamanin tabi'ai ya zo an ƙara samun faɗi na buƙatar da ake da ita wajen a ƙara fayyace ma'anoni na ƙur'ani da kuma fassara abin da Alƙur'ani ya ƙunsa ɗin.
Mm. Na'am.
Ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. So malam, kaga wannan bayanin a taƙaice ya ɗan ba mu haske, ya mana manuniya akan yanayin yadda sahabbai ɗin suke da kuma lokacin tabi'ai. So kafin mu je gaba, tunda mun fahimci cewa babu wata matsala a wannan lokaci saboda mutane ne Larabawa, sannan kuma suna da cikakkiyar fahimta, sannan kuma sun san yanayin yadda abubuwan yake, ana ɗora su akan hanya ne. To haka kuma ka ɗan yi tsokaci kan lokacin tabi'ai. Shin akwai wani abu da za a ƙara ne da shi lokacin tabi'ai ɗin ya ƙara bambanta da wancan lokacin sahabbai? Idan kuma babu wani ƙarin bayani da za a yi, to wai da yaushe ne Alƙur'ani, ko in ce tafsirin Alƙur'ani, ya fara fuskantar matsaloli nan da can, wanda yake aka kauce daga asalin kan hanyar da ya kamata, har ya kasance an fara samun matsaloli, ana samun rarrabuwar kai, aka samu ƙungiyoyi daban-daban haka a musulunci?
Gaskiya ne, wannan tambayoyin suna da matuƙar muhimmanci din gaɓoɓi ne a cikin ilimin tafsiri wanda ba za mu fahimci tafsiri ba da tarihinsa tabbas sai mun taɓa ko kaɗan ne a daga irin waɗannan matsaloli ko kuma tambayan da aka yi.
Na'am. Mm.
Yana da matuƙar muhimmanci mu ambaci akan abin da ya shafi tabi'ai ɗin.
Na'am.
Ka ce ko akwai wani abu wanda yake da alaƙa da su.
Mm.
Kamar yadda na ambata a baya, tambayan tana da faɗi, sai dai za mu ambaci abubuwa ne masu muhimmanci wanda za su taimaka zuwa wajen kaiwa zuwa ga babban manufarmu ta fahimtar tafsiri da kuma manhaji na malaman tafsiri.
Mm. Eh. Na'am. Mm. Eh.
Su tabi'ai akwai wasu siffofi da zamaninsu ya siffanci da shi waɗanda gaskiya ba a same su ba a zamanin manzon tsira sallallahu da sahabbansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kamar yadda muka ambata, sahabban manzon tsira sallallahu alaihi wasallam lokacin da suke tare da shi, duk abin da ya shige musu duhu, sawa'un na Ƙur'ani ne ko na al'amarin rayuwarsu, kai tsaye shi za su tambaya.
Mm. Mm. Na'am.
Ba sa buƙatar kowa, ba sa buƙatar fatawar kowa, tun daga babban malami jagora wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi shirya ga al'umma.
Mm.
Kuma mun ambaci cewa za a fassara musu ne gwargwadon buƙatansu.
Mm.
To lokacin tabi'ai sai salon Ilimin tafsiri ya fara canzawa, ya fara ɗaukan wata alƙibla wacce ta sha bamban da abin da zamanin sahabban manzan tsira suke a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin irin waɗannan bambance-bambance da aka samu shine kasancewar faɗi da addinin Musulunci ya ƙara yi. An shigo cikin addinin Musulunci da yawa waɗanda suke malamai ne a addinin Yahudanci misali ko kuma Kiristanci, sun zo sun musulunta.
Eh. Eh.
Sun musulunta, suna da wani ilimi da yake tare da su da can.
Mm.
To kuma shi ilimi kullum bayan da za a yi ka raba shi da wani ilimin. Duk sanda mutum yake da wani ilimi na wani ɓangare, ko ya sani ko bai sani ba, sai ya yi tasiri akan wani ilimin da yake da shi na ta wani ɓangaren misali.
Na'am.
So wannan ilimin da suka zo da shi sun musulunta, irin su Ka'abul Ahbar kenan, tabi'ai ne.
Na'am. Mm.
Wahab bin Munabbih malami ne tabi'i, wanda malamin tafsiri.
Eh. Eh.
Misali in ka ɗauki shi Ka'abul Ahbar, za ka ga cewa ya kasantuwar cewa babban malami ne na Yahudawa kafin ya musulunta, kuma yana da ilimin gaske na ilimin na littattafan da suka gabata na Yahudawa.
Eh. Mm. Mm.
Wannan ya haifar da shigo da wasu al'amura a cikin tafsiri waɗanda ake ganin za su taimaka wajen ƙara fahimtar musamman ƙissoshin da Ƙur'ani ya ƙunsa.
Eh. Eh.
Wanda wannan shine abin da malamai suke ce ma al-Isra'iliyat.
Na'am.
Ma'ana al-Isra'iliyat su ne duk wasu ƙissoshi ko riwayoyi da aka ruwaito waɗanda asalinsu sun fito ne daga littattafan Yahudawa, wanda malamai suka ba su hukunci guda uku, ko suka kasa su gida uku, ko dai ya kasance sun yi daidai da abin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura mu a kai, ba sa cin karo.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan za mu ɗauke su kai tsaye ba tare da samun damuwa ba.
Mm.
Ko kuma ya kasance sun saba kai tsaye, wannan ma za mu aje su kai tsaye, za mu yi jifa da su.
Mm.
Ko kuma ya kasance ba su saba ba, ba su dace ba.
Mm. Na'am.
Ba wannan ba, ba wancan ba. Wannan kuma abin da ya fi, in ji malamai suka ce, shine at-tawaqquf, ma'ana tsayawa ba tare da ɗaukan wani ɓangare ba.
Mm.
Ba za a yadda da su ba, za a kore su ba.
Na'am. Ba za a kore ba, a ƙaryata.
Wannan ya fi bayyana ne sosai akan galibi ayoyin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin annabawan da suka gabata da ƙissoshin da suka faru a al'umman da suka gabata.
Mm. Na al'ummomi. To alhamdulillah, Dakta, gashi ka ɗauko gangara, amma kuma lokaci ya mana halinsa. So ina gani za mu dasa aya a nan. Idan Allah ya kai mu shiri na gaba, za mu ɗora a kan wato bayani kan Isra'iliyat ɗin da kasa-kashen shi da kuma abin da zai biyo bayan shi. To amma kafin wannan lokaci, masu kallon mu da masu sauraron mu, muna fatan za ku kasance lafiya kuma za ku tara a shirinmu na gaba.
Gaskiya ne.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.